Ba shakka idan kika riƙi namiji uba ɗin, wala ba za ki mutu maraini yadda ake faɗa ba. Ai da uwarki da ubanki da gatanki gabas da a ɗan goyo ne da zani har da majanyi, Alaji.
Ma'ana dai ɗan goyo ne kenan. A ɗaure su katamau.
Katamau kuwa. In dai kika goya shin da yardar Ubangiji ba za ki da kin sani ba. Mutanenmu suna jin wahalar karɓar sabuwar idea. Ina tabbatarwa wannan ya kamata malamai su shigo dumu-dumu su sa a koya yara mata DJ.
Malamai.
Ƙwarai da gaske.
Wane irin takaici za ku ji sanda aka ce kun shirya za ku yi wata tafiya mai matuƙar muhimmanci amma aka hana ku? Saboda biyayya aure haka kuka haƙura. Awanni kaɗan suka rage jirgin wata ya tashi zuwa ƙasa mai tsarki amma aka hana ta zuwa. Biyayya aure ta sa ta haƙura. A yau muna tare da Bahijja Kabara, jikar fitaccen malamin addinin musuluncin nan Sheikh Nasir Kabara, kuma za mu tattauna da ita akan irin faɗi tashin da ta yi har kawo wannan lokacin. Kamar kullum dai, sunana Mubarak Ibrahim Mandawari ta cikin shirin Tafiya da Gwani. Hajiya Bahijja, ban sani ba Larabci za mu fara ko Turanci. Barkanki da zuwa shirin Tafiya da Gwani.
Barka ka dai, Alhaji Mubarak.
To kin sani dai ban je ba fa, ban sani ba ko shekara mai zuwa.
Muna fata na yi maka. Wataƙila ka ga wataƙila by next year ba now ka amsa sunanka Alhaji.
To in Allah ya yarda. Hajiya Bahijja, za mu so mu ji wace ce Bahijja Kabara da farko ma.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Bahijja Malam Kabara, wadda aka fi sani da MCBJ Kabara. An haife ni a nan birnin Kanon Dabo a shekara ta 1985. Na yi makarantar firamare na wani ba'ali ba'ana wani portion a Ma'ahadiddini Sheikh Muhammad Nasir Kabara da ke Gwale, wanda daga bisani na ƙarasa a Dawakin Kudu Special Primary School. Na samu nasarar shiga makarantar gaban da primary da ake kira da secondary school a Government Girls Secondary School Yar Gaya. Na kammala a shekara ta 2004. Daga nan na samu nasarar shiga makarantar Aminu Kano College of Islamic and Legal Studies da aka fi sani da Legal ta nan Kano, inda na karanci English Islamic Education. Na samu nasarar fara aiki da Ma'ahadiddin Sheikh Muhammad Nasir Kabara, wanda daga baya Allah ya bani sa'ar samun aiki da ma'aikatar yada labarai ta jihar Kano da aka fi sani da Ministry of Information and Internal Affairs a matsayin jami'ar hulɗa da jama'a ta gwamnati da ake aikawa ma'aikatu daban-daban. Kafin na koma na ƙara karatu, a wannan ƙadamin an yi posting ɗina a matsayin PRO ta hukumar Hisba ta jihar Kano. Daga nan aka mayar da ni shari'a, daga shari'a aka mayar da ni zakka, daga zakka aka mayar da ni REMASAB, daga REMASAB aka mayar da ni Women Affairs, daga Women Affairs aka mayar da ni ARTV, daga ARTV kuma yanzu nake matsayin jami'ar hulɗa da jama'a ta wato Kano State Urban Planning and Development Authority da aka fi sani da KNUPDA.
An sha yawo kenan.
Ba laifi, an ɗan taɓa. Ka san shi kakaki na ma'aikata dama tun da dai daga ma'aikatar yaɗa labarai ake kai mu, akwai every possibility da yiwuwar kowane lokaci ka ji an caccanza ka. Wannan yana ba da wato ƙwarewa ko samun experience ƙwarai da gaske. A kuma cikin tafiyar aikin dai na samu nasarar zuwa jami'ar National Open University of Nigeria da aka fi sani da NOW, na karanci abin da ake cewa aikin jarida. Alhamdulillahi, a ɓangaren addini dai kowa ya san gidan da muka fita, lafahara gida ne wanda yake An karanci Alƙur'ani da littattafai daidai gwargwadon iko. Wanda kuma dacen tsohuwar 'yan musabaka ce ma ni a wata makaranta Nurul Ilmi a jihar Zamfara. Daidai gwargwadon iko dai duk abin da ya shafi addini mun dan samu dan wani ba'ali daga gare shi.
Masha Allah, wannan a taƙaice kenan na san kika ba mu. Dan na baki dama bayanin zai fi haka. Bara mu tsunduma a cikin shirin na Tafiya da Gwani. Hajiya Bahijja, kin taɓa ba da wani labari wanda ya tayar da hankali, mutane suka yi ta mamaki. Anya wannan zai yiwu kuwa? Awanni kaɗan suka rage ki tafi zuwa ƙasa mai tsarki. Kika ce, don cewa zan kika ce mai gidanki ya hana ki zuwa. Kuma saboda nuna biyayya kika haƙura baki je ba, haka aka yi asarar wannan zuwan. Zan so ki gaya masu kallon mu wai menene ya faru ma tun daga farko zuwa wannan lokaci.
Wal abin da ya faru shine kun san akwai abin da watakila duk wani babba da yake kallo na ya san akwai shi. Yawa yawanci shi namiji, in kin san kalar namijin da kike da shi, to ba kya buƙatar wato wani abu ya biyo ta kai ya baki mamaki. Amma dai a wani lokaci kuma in ya ɗan shammace ki, abin zai baki mamaki. Ni abin da na sani, na san mutumin da nake tare da shi is a man of his word. Kawai in ya amsa, in ya amsa zaki kawai zaki.
Mutum ne mai magana ɗaya.
In ba zaki ba to kawai ba za a yi ba.
To.
Ba yaudara. To tunda na san yawa yawanci alhamdulillah yana bani damar yin abubuwa da dama, kuma da na zo da maganar tafiyar bai denying ba. Da kai tsaye ya buɗe baki ya ce da ni ma ba za a batun lokacin, na san da gaske yake yi.
Ma'ana bai Za ki haƙura.
Zan haƙura. To amma irin wani abu isa da mulki irin tasu kuma wacce Allah ne ya ba su, dole mu haƙura mu bi su idan a tare muke da su.
Ƙwarai da gaske.
Wataƙila canza shawara yayi, Allahu a'lamu. Wataƙila dama can abun bai kwanta mishi ba, Allahu a'lamu. Ni dai ina ta barin kiɗin mata, shiri kawai nake Alaji.
Ana ta shirin tafiya.
Eh mana. Saboda haka na haɗa komai da komai. In the end dai ana dab da lokacin da zan je in yi hafzi da fasgona da 'yan canji na a gida, kawai sai na ji waya cewar an ce da ni in yi haƙuri da tafiyan
Ma'ana shi ya kira wayar kenan.
nan. Ba shi ya kira ba, gidanmu ne suka kira ni. Shi yake aurenki, yana da iko ya ce ki je ko kar ki je, amma tunda dai tafiyar ba ta hannunsa ta fito ba, dole waɗanda suke da linzamin tafiyar su za a gaya wa an fasa.
Haka.
Kuma tunda ya san guri ne da za a iya jin control ɗin an ji, don haka aka ba da umarnin tafiyar babu ita, kuma dole haka kika haƙura.
Amma ya kika ji a lokacin?
Alhamdulillahi Allah ya sa duk irin yadda kake tunanin abu, wani lokaci in Allah zai jarabce ka to sai ya baka ƙirjin ɗaukar abu. Wannan gurin sanda na fara zuwansa ban taɓa zaton zan je shi ba a lokacin.
Haka.
Saboda sanda muka je tafiya ce wacce muka yi ta ta family mu da yawa.
Ta dangi ce.
Eh, ta dangi ce da yawa akai. To kuma Allah cikin ikonsa yanzu da aka sake zuwa zaki juya ɗin. Wani irin mafarki ne wanda kike ganin kin daɗe kina addu'ar Allah ya kawo wannan rana ki koma.
Haka.
Ba dare ba rana, yau ga ta ta tabbata, amma kuma kamar ta leƙo ta koma. To gaskiya irin samun linzamin ki abu ne mai wahala duk da irin biyayyar da zaki. Kin yi biyayya kin haƙura don kin san kasa akwai abin da wata takan ce wa ita wallahi na gani a comment section, cap wallahi nan ƙarya take. Wannan ta ce cap wallahi ni ba zan yi ba, ai ba zai yiwu ba sai na tafi ko sama da ƙasa za ta haɗe. Amma ta sani in kin san me kike yi to gaskiya ba maka zaki ba, yawo kawai zaki. Eh, gantalin, ka san kalmar gantali, to gantali zaki je ki yo ki dawo.
Amma Hajiya Ban tare numfashinki ba.
Saboda ba da sahalewarsa ba.
Biyayya auren ce ta sa kika haƙura ko kuma saboda ya faɗa wa misali waɗanda suke a gaba da ke ya sa kika haƙura?
Wannan it carries ya ɗauki duka. Saboda ko babu komai ai kin ga ba magana kike inda ba biyayya auren zaki ce to shikenan tunda an fasa kin yi yaji ko kin tafi gida ko sai ya sake ki ko wani abu makamancin wannan.
Amma ke ma an ce an ce ke ma kin yi ai.
Amma tunda kin Eh, ban na kamaita zan yin na ga dai ba za ta fushe ni ba tunda na je wani gida.
Sai kika haƙura?
Kawai da aka ce ina ina, na faɗi gaskiyar inda nake. Ina Ƙofar Nasara, na je gidan Hajiya Amare. Aka ce to ki dawo kawai, kuma haka na haɗo 'yan mokarai na.
Kika haƙura.
Dama ma ban fita da komai ba tunda ni na tafi siyayya ne. Irin ana ce a tafi da su kayan su goro su waye, to na je Rimi in auno kuɓewa.
Haka. Za a tafi da ita.
At the same time an ce min rake, waɗanda suka riga mu tafiya sun ce rake yayi daraja a lokacin, to Hajiya an tafi siyan rake a ɗan gyaggyara shi ai arrange.
Don haka za a ci kasuwar Saudiyya.
Ko da na da yara sun shirya rake a bakko.
Sai dai a kasa shi ko a yi kyautarsa.
Raken ai kusan rabi an sha, amma fiye da rabi yayi wannan ja ya lalace saboda takaici bai sa an taɓa raken ba kuma ba a fita da shi.
Ayya. To Allah ya kyauta.
To amma alhamdulillahi, menene nasarar yin haka? Na farko, wannan ya nuna ai ko a waccan hirar abin da ya kawo magana shine zancen yaya yanayin iyaye da suke sakarwa yara ba tare da sun ba su control kai tsaye akan wani abun ba a gidajen aure. To shine nake kwatanta irin ƙarfin fawa ta iyaye ta dole in suka ce a yin dole ki yi, ƙarfin fawa ta miji dole in ya ce a yin dole ki yi. Amma fa in kika yi haƙuri gaskiya akwai gwaggwaɓan nasara. Eh, akwai gwaggwaɓan nasara.
Ma'ana an ga nasarorin a gaba kenan.
A ina maimaitawa da babban murya. Na farko dai alhamdulillahi bayan wannan ɗin zuwa na uku, kuma a yanzu kaga fresh hajiya ce ni. Eh, ban daɗe da dawowa ba, zuwa na huɗu kenan bayan wancan kenan.
Baki daɗe da
Kuma a bai ƙara cewa ba, ai ka san wani lokaci an ɗan gwada mazantakan in namiji ya ɗan busa ya ga ke ma ɗin kin biyu.
Amma bai ƙara cewa zai hana ba. Eh,
Shine ai maganar in kika yi haƙurin ko zai zo ya zama softer, zai zama mai taushi mai laushi.
to sai a ƙyale ki. Zai zama mai sauƙi.
In Allah ya yarda zaki taka, ai ya san ya taɓa miki, to in Allah ya yarda ba zai maimaita ba. Kuma kaga dukkanin tafiye-tafiyen nan ina maimaitawa, shi ya kai ni airport kuma shi yake ɗauko ni ya dawo da ni. Which means da yaddarsa aka yi kuma an cimma nasara, domin wataƙila ni na ta'allaka tafiyar yawan tafiye-tafiyen da aka yi da haƙuri da wancan rashin zuwan ƙwaya ɗaya.
Shi ya ba da wannan nasarar.
Shi ya bayar da wannan nasarar. To inda ban yi haƙurin ba, ban san me Allah ya ajiye akan abun ba. Tunda ai ka san ita umra ba hajji ba ce, ba ta cikin rukunan yawa.
Musulunci.
To da zaki ce dole dole wannan auren naki ya fiye miki komai. To da wataƙila da na yi haƙurin shine Allah ya ta buɗe ƙofofin, aka zo kuma har aka cimma gacin tun ana zuwa umra har yanzu na zo na zama Hajiya Bahijja.
Hajjaju, masha Allah.
Eh.
Hajiya Bahijja, bayan faruwar wannan abu, mutane sun yi tunanin za ki rinƙa zama irin 'yan gaba-gaba a shafukan sada zumunta wajen gaggaya wa mazaje magana. Kawai kuma sai aka ji ki kin ce wai a riƙi maza ko miji tamkar uba.
Abin da yake faruwa shine ka san experience matters. Wani lokaci idan ka ɗan samu ƙwarewa akan abu ko ka yi ɗan tafi akan abu yana baka haske. Akwai jigo, wato karatu ta ko ina ma ka yi shi akwai amfani.
Haka.
Tunda ka gani boko ne ya kai ni ga wannan aikin jaridar ko zama jami'a hulɗa da jama'a ta hukumomin gwamnati, wanda kuma na cimma nasarar zama PRO ko kakakin hukumar Hisba ta wancan shekaru. A wannan zaman a Hisba a nan na naɗo waɗansu abubuwa masu matuƙar muhimmancin da na gane cewar ba shakka idan kika riƙi namiji uba ɗin, wallahi ba za ki mutu maraini yadda ake faɗa ba. Ai da uwarki da ubanki da gatanki gabas da a ɗan goyo ne da zani har da majanyi Alaji.
Ma'ana dai ɗan goyo ne kenan. A riƙe shi yadda ya kamata.
Yes, abin da yake faruwa na sani da yawa sun zage ni sun yi mamaki. Eh, idan na buɗe babin mazan shi ma ina kyautata zaton akwai namijin da ba zai ƙara kallo na ba. Amma abin da ya sa yawanci muke cewa matan namijin ɗan goyon ne, idan kika yi irin waɗannan abubuwan aka sassamu saɓani kika shashshanye, mutum fa yana fa da hankali. Yana ji, yana gani kuma yana fahimta, yana bibiya abin da ake a rayuwarsa. Ko shi kaɗai in kika bar shi in ya zauna ya yi tunani ya san akwai abin da bai kyauta miki ba.
Haka ne.
To wani idan kika yi wannan haƙurin to shine shi kuma zai saka miki da sakamakon da baki taɓa zata baki tsammani ba. Kuma akwai abin da da can ma ba zai baki ba ko ba baki damar su, amma da ya ga cewar kai fa akwai wata halitta da Allah ya ɗora wa maza wata ɗabi'a ta jin isa, ta jin su sarakan ne. To tunda sun yarda su ne A saman ki. Kawai ki yadda a ƙasan kike. In Allah ya yadda, in kika ɗauka a ƙasan kike, kika yadda, to babu abin da ba zai miki ba. Shi abin da baya so kawai superiority ki yawa. Ki ji ke kawai ke ce alpha and omega, ko a yi ko a bari.
Ki nuna ke ce a sama. To fa.
Eh, irin ma akwai wanda in kika yi mai wayo, kika fi yawan tula masa ƙasa, to ke ma sai ya riƙa tula miki ita.
A nan zai
Eh mana, ai ka san saraki ne a gidansa. Kuma at times akwai wasu lokuta namiji a gurin kasuwa ko a ofis ko wani abu bai da ikon da ko matsayin da zai iya juya wani abu.
Sarakiran duniya.
Da amma wani daga sanda ya tsoma kafa shi gidansa, to jinsa yake yi.
Mulkin ya motsa.
Sarautarsa ya shiga sarautar fadarsa kenan. To tun da ya je fadarsa, ki yadda ke ɗin a ƙarƙashin wannan fadar kike, ki bi abubuwan da yake so ma damar ba su saɓa wa shari'a ba. In dai daidai abu ne na hankali, kuma bari ma in dawo. Na san zan sha bulalar.
To kafin ki dawo ɗin, kafin ki dawo bari mu ma mu je mu dawo ɗin.
Okay.
Masu kallo, kuna tare da mu a cikin shirin Tafiya da Gwani, inda muke tattaunawa da Hajiya Bahijja Kabara. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora. To masu kallo, barkanmu da dawowa. Hajiya Bahijja, mun dawo.
To kamar yadda nake gaya maka cewar bari na dawo ɗin. Ai a wannan hukumar duk mutumin da ya aiki na wani 'yan watanni ma kaɗai yana samun wato wani experience a rayuwa da zai bashi wata gogewa da za ta bashi hasken rayuwa mai yawa, ballantana wanda ya shekara 4 a gurin.
Wata gogewa.
To tun kina kallon matsaloli da ake zuwa da su, a yi kes yau, a yi gobe, a yi jibi, tun kina kallon taki a matsayin kes, har sai ki gane a aljanna kike, ke a aljannan ma ke a firdausi kike, aljannan a ƙololuwa kike, saboda yanayin yadda wasu mazan ko wasu matan suke rayuwar gidan aure. To sannan kuma za ki gane wasu baiwa da Allah ya yi miki wanda a matsayinki na mace idan kin yi amfani da su, wani namijin za ki iya tasrifinsa ki juya shi zai biyu in Allah ya yarda. To amma in kika fiye yawaita riƙe wutar komai sai an yi kai da kai, kafaɗa da kafaɗan nan, a nan ake samun matsalolin. Duk da cewa ban ce fa ba su da laifi ba, akwai nasu, amma ina maimaita ke ɗin ki yadda a ƙasan kike.
Kuma 'yan goyo ne.
Ina maimaita maka da zani da majanyi.
A ɗaure su katamau.
Katamau kuwa. In dai kika goya shin da yardar Ubangiji ba za ki da kin sani ba. Akwai su yan da sun sani, amma they are very few, in ji Bature, yana ba su da yawa.
Ba su da yawa. Hajiya Bahijja, duba da irin gidan da kika fito, duk wanda ya ji sunanki da sunan da ya biyo bayan sunanki, ya ba sai an yi ƙarin bayani ba. Kawai kuma kwatsam sai aka ji ki a harkar MC, a ganki a gidan biki da mic, sai a ce a'a, wannan kuma ko dai Kabaran kawai tana amfani da ita ne.
Daga gidan take kuwa?
Ya aka yi kika tsinci kanki?
Wato duk sanda aka yi min wannan tambayar nakan yi, a jiya ko shekaran jiya akwai yaran da suka zo min, wata ƙungiya da suka zo min ziyarar sada zumunta a ma'aikatar da nake, suna harka irin wa'annan. A cikinsu akwai yarinyar da muka yi makaranta da ita a wancan lokutan, junior ta ce. Tana cikin wanda ta fara buga musu misalin asali na. Ni kusan in ana cewa an haifi mutum da abu, to ni I was just born as an MC. Ni an haife ni a matsayin kamar wata ko dai mai gabatar da taruka ko kuma wata wacce Allah ya horewa damar iya magana a gaban dubban al'umma.
Haka aka.
Ko da za a tara ƙasar nan zan yi magana in manta da mutum a gurin. Kamar ni da kai ɗin nan a nan zan gani. To tun daga secondary school ɗina, wanda ya san ni ya san ina da confidence, ina da wato ƙwarin gwiwa wajen isar da saƙonni, tunda abin da zai sa na yi monitor, na yi junior prefect, na yi head girl.
Ƙwarin gwiwa.
To shugaban ɗalibai a wani lokutan, kai ka san duk mutumin da ake ba irin wannan mutum ne wanda is vocal, zai iya magana, baya da ɗar ko fargabar yin magana a gaban jama'a.
Shugabar ɗalibai mata.
To tun daga wannan lokutan daman ma duk wanda ya san ni ya san ni ina iya magana a gaban jama'a. Sannan kuma aka zo gidan da nake gida ne da ake yawan tarukan maulidi, tarukan kala-kalan taruka dai musamman na addini. To gabatar da taro abu ne a gurinmu wanda ya zama kamar ruwan dare a gurinmu. Sannan na biyu muka zo muka faɗo duniyar aiki wanda harkar jarida yawa yawanci, duk da ba duka ɗan jarida ne yake da baiwar ya maka gabatar da taro kuma ya yi labarai kuma ya yi Shirye-shirye irin wannan da ake kira programs ba. Alhamdulillahi, ba alfahari nake ba, duka ukun na yi kuma ina iya yi. To a nan na tsinto wannan harkar ta MC. Da yawa mutane kan ce da ke ki zo zaki musu MC tun da lokacin ba mu san biya ake ba. Ala kanwata ta haihu zaki gabatar mana, ai na daɗe ina yin alakoro kasuwa.
Au da kyauta kike yi kenan. Kin yi na sadaka.
Na yi sadaka ƙwarai da gaske. Ban san biya ake ba. Daga baya sai na ji wani oga na Rediyo Kano, Oga Inya, yake cewa da ni ai wance ma yanzu kaza take cajin. A lokacin sai na ce au, wai dama ana biya ne?
Ke kuma kina yi kyauta.
Saboda ni kawai na ɗauka duk wanda yake so sai ce yana da sauka, yana da menene, ki zo ki gabatar mishi taro, sai ki mishi ki tafi, a ce an gode, an gode. Daga baya na gane business ne mai kyau, wato kasuwanci ne mai ƙarfi. To kawai sai na mai da shi sana'a tun ina ɗan karɓar ɗan na zuba ƙurƙura ta mai, yanzu kam ina cajar
Har na siyan babban fili a wa'yancan unguwannin.
in dai ba a kai ga wannan ɗin ba, amma dai gaskiya yanzu kan ina ɗan caja abin da zan iya siyan hoda da jambaki da ɗan zuba man motar da zan je in gabatar musu da tarukan.
Amma Hajiya Bahijja, ba wannan mutane suka fi kalla ba. Alaƙar kamar a ce MC nan kuma ga gidan ga.
Da kuma shi ga malanta. Abin da yake faruwa shine aikin jaridar ya taimakawa wato shigar MC ka'in da na'in jikina. Tunda kin fito aikin jarida ka ga ba specification, ba za ka ce kai mai ka'idar wannan za ka yi, wannan ne ba za ka yi ba. Misali, a ma'aikatun duk da aka tura ka, kai ne kake da alhaki na shirya taro da kuma gabatar da shi a kowace ma'aikata. To wannan yasa tunda kina iya yi a wancan ɗin ma, ai su kansa bikin mutane ne aka tara. Haka shi ma a ofis dai ai mutanen ne za a tara, kuma watakila mazan da mata duka. To shi zai sa wancan ɗin ma ya zama kamar ya zama kasuwanci a cikin kasuwanci. Bai da alaƙa da harkar ki ta addini ta gida a wannan ɓangaren na kasuwanci. Business ɗinki na neman abinci na ƙwadago shi ya haifar da wannan na gidajen bukukuwa. Amma kamar yadda na ɗan tsallake maka a baya, waɗansu sun sani da can nakan ɗan taɓa tafsir.
Har tafsiri ana yi.
Ba shakka na fara, kuma abin da ya sa abin bai ɗore ba yanayin aikin gwamnati.
Masha Allah.
Idan azumin ya zo a wancan lokutan Hisban ma ba hutu. Su ma kullum a cikin aiki suke. To ina fara samun kaina a wannan yanayin dole na ajiye shi, ko ba a yin tafsiri da wasa. Dole ne ka dandaki karatun, ka bi Alƙur'anin, ka bibi hadisai, ka koyi ta'aliki sosai, ka koyi duka dai sharhi na yanda za ka gabatar da abun, kuma ma ka sifantu da shi.
Haka.
Dole ba abu ne da za a yi wasa da shi ba.
Dole a haƙura.
Dole ne a taka linzami.
Hajiya Bahijja, na san akwai ƙalubale duba da irin yanayin gidan da kika fito da kuma shi irin abu da ya shafi MC. Wasu suna ganin abu ne na shagala da sauransu, ga kuma ke kuma gidan da kika fito.
Wai.
Shin an samu wani kamar a ce haɗaka wadda bata haifar da ɗa mai ido ba?
Eh, ban fahimci wannan question ɗin ba.
Kamar wani kamar a ce ƙalubale da aka fuskanta.
Wal ƙalubalen da ake fuskanta a wannan sha'anin kullum ɗaya ne bai kai biyu ba.
Su daga mutanen gidan.
Wanda inda akwai tsofaffin rubuce-rubuce na wasu jaridu, ka san ba mu da abin da ake cewa reading culture. Akwai wasu jaridu da sun yi hira da ni a tsawon shekaru a baya, amma da yake ba karatun ake ba, ka ga wayannan sun fi going viral nan da nan sai a ji.
Ƙwarai da gaske.
Ƙudiri na a harkar MC shine na mayar da industry ɗin iya iyawata, don ba zai juyu ba wallahi.
Haka.
Iya iyawata mayar da shi women affair only. Dan na yi tunanin da nake PRO Women Affairs zan samu damar da zan haɗa clique ɗin matan, don na daɗe ina faɗa.
Iya mata.
Wanda suka yi hira da ni a wancan shekarun sa yi mamaki a ce har yanzu Hajiya Bahijja bata gama haɗa kamfanin ba ne? Eh, na haɗa komai, abu ɗaya ne ya wahala samuwa. To ni abin da ya sa na dage wa da wannan harkar, na so a ce na samu damar da na samar da mace MC, DJ mace, masu hoto mace, masu bidiyo mace, ya zama in ana son bikin mata zalla don a tsarkake harkar bukukuwa a shagali. Ka san shi fa addini bai hana shagalin biki ba.
Bai hana a ɗan rausaya ba.
Sai dai ya hana cakuɗuwar maza da mata da batsa da wasu abubuwa makamanta wannan.
Haka. Haka.
To na cimma wannan ƙudurin. To amma Allah cikin ikonsa na samu wa'yancan da mai hoto da mai bidiyo da mai waye, abin da ya yi wahala har gobe shine DJ.
DJ mace.
Mutanenmu suna jin wahalar karɓar sabuwar idea. Wataƙila dijan dan ya fito daga cikin wasu eriyoyi da kamar ƙila asalinsa ko kudu ne, ko kuma 'ya'yan da suka fara yi ba harka ce ta malanta ko waye ba, amma ina tabbatarwa wannan ya kamata malamai su shigo dumu-dumu su sa a koya yara mata DJ.
Malamai.
Ƙwarai da gaske.
Yana da matuƙar amfani.
Amfaninsa shine mutum yana so matarsa za ta je biki, kuma za a bikin 'ya'yansa ko ƙannensa ko wani family. Matan nan ta je tana son za ta yi sharholiya. Idan akwai DJ mace, MC mace, mai hoto mace, mai bidiyo mace, sai ku ce na je bikin, ba zan faɗa amaryar ba, amma akwai wanda suka yi tsinuwa duk wanda ta yi musu bidiyo Allah ya isa. Kuma wallahi ba a yi ba, an yi rawa kamar ba gobe, sun yi harkokinsu, sun yi shagalinsu, kuma sun yi hotunansu da bidiyonsu. Addu'a ma da malama ta buɗe da na ɗora a page ɗina, amaryar ta bi ni ta ce da Allah addu'an ma tana so a cire.
A cire.
Kuma haka na cire.
Hajiya Bahijja, lokaci.
To kaga da za su taimaka su sa yara su koya, mata wanda suke son su tsarkake harkar bikin nan zalla. Har yanzu ana samun tambayar mu. A satin nan ma akwai wanda suke neman DJ mace ta zo ta yi musu operating biki.
Masha Allah.
Kaga shiga gidajen maulidai da biki kukuwa da wa'azuzzuka ma, kowace aƙida kake ai kana son mace 'yar uwarka ta zo gurin harkar ka zalla.
Lokaci ya riga ya ƙure mana, Hajiya Bahijja. Baƙin da suka shigo wannan shiri, a ƙarshe muna tambayar su wani abu ne wanda al'umma ba su sani ba dangane da su da za su iya gaya musu. Abu guda ɗaya.
Wai, to kusan dai ni sai in ce babu shi. An san ni a matsayin sha'ira, mawaƙiya ce ni, an san ni 'yar jarida ce ni, an san ni mai musabaƙa ce ni, an san na taɓa karanta wasu ayoyi na fassara, an san daga inda na fita, an san shugaban 'yan jarida ce mata ta Kano.
Mai tafsiri.
To ina jin dai ba ni da wani, kuma jami'ar hulɗa da jama'a ta hukumar tsara birane ta Kano. Ban jin bayan wannan ina da wata ɓoyayyiyar baiwa ko wani abu da ba a san shi ba.
To muna godiya ƙwarai da gaske, Hajiya Bahijja, da kika sami damar shigowa cikin wannan shirin. Masu kallo, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Tafiya da Gwani, da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu. A madadin waɗanda suka sada ni da ku, sunana Mubarak Ibrahim Mandawari nake cewa sai wani mako.